Tun bayan bayyanar jita-jitar cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana shirin komawa jam'iyya mai mulki ta APC daga jam'iyyarsa ta NNPP wacce ta tsaida shi zaɓe kuma ya ci nasara, wanda shine gwamna ɗaya tilo wanda aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar NPP a Najeriya gabaki ɗaya, kuma a jihar da tafi muhimmanci a faɗin Najeriya in ka ɗauke jihar Legas. To wannan ya jawo maganganu da dama da kuma sa siyasar jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya ta ɗauki ɗumi. To haka bata tabbata ba sai a ranar 20 ga watan Januwari hijira ta 2026, inda mai girma gwamna ya rubuta takarda ga mazaɓarsa ta Ɗiso da ke ƙaramar hukumar Gwale cewa ya fice daga jam'iyyar NPP wacce ta tsaida shi takara kuma ya ci zaɓe a ƙarƙashin tutarta. Wannan ya jawo sosarai da kuma maganganu daga bakin 'yan jam'iyyar NPP bisa ganin sun sha wahala, sun yi aiki tuƙuru, sun hana idonsu bacci, sun yi kuma shahada, wasunsu sun ɓadda dukiyarsu da sauransu, amma kuma a rana a tsaka gwamna ya koma jam'iyyar APC. To duk da bai ayyana ba a ranar, sai ranar 23 ga watan Januwarin, inda aka yi gagarumin taro a gidan gwamnati aka karɓi shi inda ya koma jam'iyyar APC wacce da suke hamayya. To hakan ya, kamar yadda na faɗa, ya baƙanta wa wasu daga cikin 'yan jam'iyyarsu ta NNPP, ya kuma faranta wa jam'iyyar APC mai mulki, inda ta yi masa maraba kuma ta tabbatar masa da cewa babu wani wanda zai yi takara a tsakaninsu sai face gwamna Abba Kabir Yusuf. Sannan kuma a matsayinsa na gwamna shine shugaban jam'iyya a jihar da yake mulki. Saboda haka wannan ya sanya mutane na tintintini da kuma jiran me zai je izo. A bisa haka ne muka tuntuɓi ɗaya daga cikin masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum a nan jihar Kano da kuma Najeriya gabaki ɗaya. A Comrade Abdullahi Ibrahim Ƙofar Nasarawa, a matsayinka na mai fashin baƙi akan abubuwan da suke gudana akan harkar siyasa musamman a nan jihar Kano, me ake ganin wannan abun zai iya jawowa musamman akan shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma mai gidansa wato madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso?
Wato wannan abin da zai kawo, ai shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai game da abu guda uku. Shi ma mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, sanata, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya kuma jagora NNPP, shi ma zai samu abubuwa kusan guda uku. Wato shi irin wannan canza sheka, tun da kaga yanzu shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya koma jam'iyya mai mulki, to ya tarar da mutane waɗanda suke tuni sun raine ta, a cikinta suka yi hidima, suka kaɗar da abin duniya su, suke kuma da ƙuduri na cewa sun yi reno da za su tsinta gaba. To wannan abin da suke za su tsinta gaba shine suke a kansa. Shi kuma sai ya shigo, shi kuma da ya shigo ɗin nan sai ya zo a matsayin sabo na abokin kuma gwagwarmayar da aka ja daga da shi a wancan karan. To abin da zai samu na zahiri shine goyon baya, na baɗini Allah shi kaɗai ya san manufar da za su yi da shi a kanta, don ba a shaida ɗan adam a zuciyarsa sai Allah. Saboda haka wannan ƙalubale ne a gare shi. Za su sarayar da wannan rainon da suka yi, zuciyarsu ɗaya tsakaninsu da Allah, za su yadda shi a matsayinsa na bako su ba shi haɗin kai, za su yadda wanda aka yi gwagwarmaya da shi aka ce da juna ba a iya ba, aka lakace wa juna fuska, yanzu su sarayar da buƙatarsu a shigowarsa, su ba shi haɗin kai don shi ya kai gaci, su su haƙura. Wannan abin duba ne. Sannan na uku, za a duba a ga cewar shin yaya shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai iya zuwa tara talakawa na jihar Kano ya musu magana cewar abin da ya faɗa Watakila ba haka ba ne, ko kuma ya ce a'a, hakan ne, yanzu wannan jam'iyya sabuwa ta gyara. Domin a lokacin kafin ya shiga wannan jam'iyya, lokacin da ana yaƙin neman zaɓe har zuwa lokacin da aka yi nasara, ana kiran jam'iyya mai mulki APC bata iya ba, mai kurakurai ce. Har jama'ar Kano suka yarda cewa mai kurakurai ce, bata iya ba. Aka zaɓe shi, aka zaɓi jam'iyyarsa cewar ta kawo gyara, ta kawo matsala ta rayuwa ta jin daɗin talaka fiye da wannan jam'iyya da ya koma. To yaya zai yi ki gaya wa talakawa da suka jefa masa ƙuri'a cewar wannan abin yanzu ba haka yake ba? Kuma idan ya ce ba haka yake ba, ya aka yanzu sai da ya shigo ya ce ba haka yake ba? Me yasa yana can ɗin ba zai ce ba haka ba ne sai yanzu? To wannan fa ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan na uku, ƙalubalen da zai samu shine cewar yaya talakawa za su sami yaƙini na cewar idan suka zaɓe shi ba zai dangwalar da waccan shahadar da aka taɓe masa, wasu suka mutu, wasu suka rayu, wasu suka ji ciwo, wasu arzikinsu ya raunana, aka tsaya tsayin daka aka ga ya kai gacin da ya kai. To shin wane yaƙini suke da shi da cewar duk abin da zai gaya musu, in ya gaya musu, zai zama cewar bai dangwalar da su ba, ya sake komawa wata jam'iyya? To wannan ma abin ƙalubale ne. Abu na ƙalubale na cikin ukun wanda ya kifa su gida biyu shine cewar kowa ya sani a jam'iyya mai mulki ta cire subsidy, jam'iyya mai mulki ta kasa kawo tsaron da ake buƙata na zaman lafiya da walwalar talaka, jam'iyya mai mulki ta ƙara kuɗin fetur, ta karya farashin dala. To wannan da abubuwa duk ya sa rayuwa ta tsanani, al'amura sun cuɗe, talaka yana haula'i, an rasa inda aka dosa, ga ɗimbin bashi da ake ciwo. To duk wannan talaka yana tsanar jam'iyya mai mulki akan cewar ga halin da talaka ya shiga. Duk da cewa ba za a ce duk baki ɗaya ne talakawan suke da wannan gillin a zuciyarsu ba, a'a, akwai waɗanda su ma suna ganin jam'iyyar tana burge su. To saboda haka wannan kalubalen, ta yaya talakawa za su sake yadda jam'iyyar ta baƙin jini akan wannan abu a zuciyar waɗansu mutanen, su waɗannan mutanen da take da wannan baƙin jini su yadda cewar yanzu saboda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo, sun yadda zai gaya musu cewar jam'iyyar nan tana ta farin jini a zuciyarsu da kuma idanuwansu? Wannan shine babban ƙalubale da zai samu a rayuwa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mai girma sanata, shi kuma kalubalen da zai samu akan kansa, shin wa zai yadda da shi ya ɗauko shi kuma kamanta masa shi abin da yake so a gudanar don a cimma nasara? In an cimma nasara kuma, zai iya zama ya zauna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ya bi shi, tun daga irin shakuwar da aka yi da wannan, ga irin dogon zango na sama da shekara 40 an zo an rabu. To shin wanda injiniyan zai kawo, zuciyarsa za ta kwanta da shi cewar anya shi ma ba zai irin wancan ba? To shi ne abin da ƙalubale na farko da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai samu. A ƙalubale na biyu, abin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mai girma sanata zai samu shine cewar to yanzu yaya ne talakawan Kano za su yarda da shi cewar wanda ya kawo ɗin yanzu madadin Abban shi ma ba zai gudu ba, tun daga wancan suna ganin dangantakarsa da Abba, har Abba ma siriki ne a wajensa da auratayya, banda irin dogon zangon da aka yi da al'amura na alfarma da aka yi wa juna, da kuma irin yadda ya gina Abban tun asali, tun farko, har ya ba Abba takara, har ya bata da mutane saboda Abba. Shin wannan shi da aka ɗauko shi yanzu daga baya, shin ba zai yi irin abin da Abban ya yi ba? To wane yaƙini mutane suke da shi na wannan ƙalubalen da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai samu kenan? Ƙalubale na uku shine, shin jama'a idan aka zo yi musu kamfen, idan aka zo gaya musu abin da ake so a gaya musu, shin yaya ne za a yi shi kuma wannan wanda aka zo yin kamfen ɗin shi kuma ya iya sakewa ya maganganun da zai janyo hankalin al'umma ta yadda da shi akan cewa shi mai nagartan ne, shi ba zai gudun ya bar mutane ba? Wani irin abubuwa zai faɗa wa al'umma fiye da yadda shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda suke tare da Kwankwaso a da, ya faffaɗa aka yadda da shi, bisa kuma yadda da Kwankwaso aka yi baki zo ɗaya? To wani irin abu ne shi zai faɗa da zai fi na Abba, wanda Abba ya faɗa a baya, wanda yanzu za su yadda eh, akwai bambanci da wannan da Abba? To wannan ƙalubale ne mai matuƙar a tasiri, wannan ƙalubalen da za su fuskanta ke. Sannan a gabaki dai koma menene dai, ranar da za a ce yau ga Abba, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya hau duro, a salon kamfen ɗin da zai yi, wane irin kamfen zai yi Zai kushe Rabi'u Musa Kwankwaso, zai kushe NNPP. To idan ya kushe shi ya ce bai iya ba, au to daman ya san Kwankwason bai iya ba, ya san Kwankwason haka ike, ya bi shi suka yaudari mutanen Kano har aka zama. To wannan ma ƙalubale ne fa mai zaman kansa. To idan kuma shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sai ya hau duro, shin zai soki Abba, ya ce Abban bai iya ba, ya faɗi maganganu akan Abba? Au to da ya san Abban haka ike, shi ma shekara 40 da wani abu suke tare, har ya ɓata da kowa akan Abban, ya ɗauko Abban ya gaya wa Kanawa abin da ba daidai ba har aka zaɓa Abban. To kowanne yana da babban ƙalubale idan ya hau duro, amma lokaci ne Allah zai kai mu magani. Amma wancan ƙalubale duk da na lissafa suna nan a ƙasa, watakila mai sauraro da mai kallon mu zai yarda da ni cewar ƙalubale ne babba, domin da sun sani da an yi haƙuri da juna. Amma wanda zai fi haƙuri ɗin shine Abba Kabir Yusuf, domin ka gaida mai gaida kai ko ba zai ansa. A ƙadamin irin wannan, ni a nawa tunanin, yadda shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kuke tare da shi sama da shekara 40, har ya ɗauki ya ya baka kake tare da ita, ‘'yan ɗan uwansa, wataƙila an yi haifa haife ake tare. To da ya kamata haƙurin da i da kai ya ɓata da al'amarin mutane, to da kai ma ko menene ya taso ka yi haƙuri da shi. Ka gaida mai gaida kai ko ba zai ansa ba. Yadda i bakin jini ya faɗa da wasu, ya shiga duk halin da ya shiga saboda kai ka zama, to ya kamata kai ma ka jure duk abin da ya zo maka da shi. Lalle lalle an ba ta ka bar Allah da manzansa ba, to lalle ka jure, ka yi haƙuri, wata rana sai labari, kamar da haƙuri da kai shekara 40 da wani abu. Ni ina ganin cewar wannan idan ita aka tafi a haka, to akwai abin da ake kira na karin magana Bahaushe, ta kwance uwa kwance, abin ba zai kyau, domin Kano ba ta zaɓe, Kano tana yin zaɓe ne da tausayi. Kano ba ta zaɓe don aiki shi kaɗai. Da Kano tana yin zaɓe don aikin mutum, da Abubakar Rimi marigayi ya ci zaɓe ba Sabo Bakin Zuwo ba. Domin lokacin da zaɓe ya kusa, a Malam Aminu Kano ya kirarin cewar ina masoya Malam Aminu Kano, ina Kanawa da kuka yi da Malam Aminu Kano na Kano ne, to ku zaɓi Sabo Bakin Zuwo ba Abubakar Rimi ba. Haka aka yi, Rimi ya faɗi. Lokacin Injiniya Magaji Abdullahi da suka tsaya takara da shi da Kabiru Gaya, mai girma Kabiru Gaya, da aka tambaye shi ran da za a rufe kamfen a talabijin ɗin CTV da NTA aka nuna su, Injiniya Magaji Abdullahi, Allah ji kansa, yana karkaɗa kafa, shi kuma Kabiru Gaya ya zauna irin zaman nan na Allah sarki, zaman tausayi. Lokacin ake tambayarsa, to kai yanzu gashi a Kano ɗin nan ba a tabbatar da ofis ofis a kowace mazaɓa ba, Kano tana da girma, kuma ba wani kuɗi ka kashe kamar yadda shi abokin takarar ka injiniya ke kashewa ba, shin ya za ka ci zaɓe? Sai ya ce shi ya dogara ga Allah da annabinsa, kuma yana roƙon Kanawa su zaɓe shi saboda Allah da manzansa. Ita aka ce to shi kenan, kai kuma injiniya ka ji shi, me za ka ce? Injiniya Magaji Abdullahi ya ce shi ya san bai shirya ba ya zauna ya fito takara. Mu mun gama shiri, dukkanin inda za mu yi shiri mun yi shiri, kuma kowace mazaɓa muna da wakili da ofis, kuma mu yanzu ma zaɓe jira muke a rantsar da mu. To wannan kalmomi mutan Kano suka tausaya Kabiru Gaya, suka rabu da injiniya, suka zaɓe shi. Haka kuma aka yi da shi kansa Kwankwason da Malam Ibrahim Shekarau. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ake masa tambayoyi, yake cewa dogara ga Allah da manzansa, kuma ya dogara cewa nasara tana ga Allah. To saboda haka shi yasa ma shi ke samun ƙwarin gwiwa, kamar yadda shi ma Rabi'u Musa Kwankwason, duk da shi ma a lokacin ya ce ya dogara ga Allah, amma ba a nuna mutane ya faɗi haka ba, saboda wani hali na siyasa sai ake nuna cewar bai ambaci cewa ya dogara ga Allah ɗin ba, kuma ya faɗi ya dogara ga Allah. Sai dai ya ƙara da cewa mun yi shiri tsaf, kuma dukkanin shirin da muka yi, in Allah da mu mun san cewa mu ne da nasara. Shi ya san bai shirya ba. Da wani mutum ka riƙa cewa kai ka dogara ga Allah, baka shirya ba ka fito zaɓen. To kuma Kwankwason ya faɗi ya dogara ga Allah ɗin. To amma saboda na siyasa aka yanke, aka ɗauki wani babi aka dinga magana da shi, sai Kanawa suka tausaya masa, suka ce to wannan ya dogara ga Allah. To tun da ya dogara ga Allah, kuma an tabbatar da bashi da shi, an masa gori, kuma dama an canza shi daga babban matsayinsa an mai da shi malam makaranta, duk da haka ya yi tawaru, ya haƙura, bai bar aikin ba, ya riƙe aiki ya ci gaba da yi, to shi za mu zaɓa domin zai yi haƙuri da al'umma idan ya zama gwamna. To kaga abubuwa da yawa suna faruwa, abubuwa da yawa suna faruwa. Jihar Kano siyasar ta ta wuce ka ce kaya aiki kaɗai.
Ka ci zaɓen jihar Kano. Zaɓen jihar Kano baya tafiya da aiki kaɗai, sai ya tafi da tausayi, sai ya tafi da iya magana, sai ya tafi da aiki, sai ya tafi kuma da aminci. To shine to yayin da aka samu mutanen Kano an samu saɓani a wannan abubuwan da na faɗa, to mutum yana samun naƙasu in ba hankali ba. To yanzu kaga ai Kwankwaso iya cikin wani kadami na tausayi. Ba wani abu ake duba da Kwankwaso ba, ana duba ko ma menene laifinsa, ana duba doguwar tafiyar da suka yi ta shekara 40 da wani abu. Ba za a rasa irin laifin da shi ma Abban yau Kwankwaso ba, dan shi ba masumi ba ne. Shi ma mai girma gwamna dole ya ɓata masa, dole ya ajizanci. Kwankwason shi ma ya haƙuri, dole Kwankwaso ya ɓata wa Abba domin ba masumi ba ne, shi ma dole ya haƙuri. To a irin wannan kadamin Kano za ta duba ta ga ka kasa haƙuri, ka kasa jurewa, to ƙalubale ne babba. Wannan shine ɗan abin da nake ganin zan gaya al'umma, sai kuma dai abin da masana suka sake hangowa wanda ni ban hango ba, tunda dukkanin dai harshashe muke yi, sanin gaibu sai Allah, sanin gaba sai Allah. Allah ya ba mu tsawon kwana da rai da lafiya mu ga me zai wakana zaɓen 2027.
To madalla, Comrade Abdullahi Ibrahim Ƙofar Nasarawa, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano. A mu kwana a nan, in ya so goban Allah kai mu ma ɗora inda za mu sake nema kai mana fashin baki akan me zai ci gaba da faruwa a kan wannan turka-turka da ake ciki tsakanin madugun ɗarika Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Insha Allah muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode.
Godiya nake, Allah ya saka da alheri.